Ina jawo hankalin gwamnoni, musamman shi gwamna Bello Matawalle da muke nan APC dan shi, wallahi tallahi ya dawo gida a lallashi talakawa. Wallahi 'yan takarar sanatocinmu da reps da House Assembly da duk wani wanda a riƙe da wani mukami na gwamnati, ko da SA mai gajeren wando ne, wallahi tallahi su dawo mu lallashi talaka. Domin wallahi wannan canjin kuɗin, wallahi jama'iyyoyin adawa suna iya samun abinda Bature ke ce ma protest vote. Wallahi ba dan ana son su ba, amma wallahi suna iya samun protest vote. Domin ni ina kusa ga talakawa, ina sauraron su, ina ɗauka wayarsu, ina jin kokensu. Wallahi akwai matsala. An ɗage yaƙin neman zaɓe ko kuma mun je hutun yaƙin neman zaɓe, a dawo a yi lallaɓa, a dawo malamanmu da sauran shugabanni a nuna ma mutane, a lallaɓi mutane. Amma wallahi tallahi rashin man fetur ɗin ga da matsalar kuɗin ga, na rantse Allah da Annabi Buhari ya kira ma APC ruwa da kuma 'yan takara. Magana ce ta gaskiya kaɗa, ba magana a ba mutane kuɗi ba ne, a dai dawo a lallashe su, a nuna masu cewa abun nan cikin ɗan lokaci kaɗan za ya ƙare. Ba mu rena ƙoƙarin gwamnonin Arewa ba, ba mu rena ƙoƙarin gwamnonin jama'iyyar mu ta APC suka je suka yi taro da mai girma shugaban ƙasa ba. To amma maganar suka yi da shi har yanzu babu wani cigaba. Babu.